Assalamu alaikum. Yallaɓai, yallaɓai zan ce ko abokina? Ko da dai duka ɗaya ne. Na ji voice note ɗinka, saboda haka duk da dai ba interview kake yi mun ba a matsayinka na ɗan jarida, zan faɗa maka mind ɗina. Idan har kana tunanin wai in je in yi rajista da censorship board shine zai sa in zauna lafiya, in daina shiga irin waɗannan matsalolin, to da shine solution tuntuni da na yi. Amma ni a gurina shine fita daga Kannywood ɗin in koma gefe in zauna in yi kallo, in ɗan riƙa duba abu a cikin sana'ata na harkar me zan iya yi ya ɗan kawo min abin da zan ci gaba da kula da kaina da iyalina da dai ma sauran mutane da nake ɗan taimakawa da shauransu. Ina tunanin idan na fita na koma gefe shine na samu sauƙi. Saboda me tunani na, duk wannan abin da ake yi wasu mutane ne da suka haɗe kansu a cikin masana'antar, sun hana ni yin komai kuma sun raba ni da kowa. Abin da nake nufi da sun raba ni da kowa shine har kuɗi suke biya mutanen nan ake akan kar a yi posting ɗin hotona ko wani abu da ya kamanci shashi na. Na rantse maka da girman Allah, ina nan da alert da kuma texts da voice note da ake yi wa waɗannan yaran da ake raba su da ni. Confirm kuma ana kiransu an ba su kuɗi, wasu aka yi musu alkawarin aiki, shikenan za su cire hotunan nasu ci gaba da in na yi ma ƙarya ka je ka duba. Ka duba duk masana'antar, ka duba wane ne a cikin account ɗinsa za ga hotona. Wallahi tallahi ba su da yawa, saboda duk an siye su. Wasu kuma ba kuɗi aka ba su ba, kawai an musu kwaɗaita musu ne za a daina kiransu aiki, za a riƙa cire sunansu da shauransu aiki, saboda idan ba su daina mu'amala da ni ko sun daina posting ɗina ba. Ka gane ko? Saboda haka abin ya kaina ya cushe har bana iya tunani mai kyau ma. Sai na duba ni me zai zama min sauƙi, saboda bani da kowa cikin masana'antar gaskiya wanda zan ce wannan kai da fata zai tsaya min ko a bayan idona ko a gaban idona wane zai tsaya min wannan. Ka gane? Duka na samu problem da mutane da shauransu. Saboda me? Saboda idan mutum kana yin mu'amala da mu'amalar sana'a ka kara zube, ba tsari, babu komai, so kuma har ka bari mutane suka saba da kai haka, to duk lokacin da ka kawo tsari to zai zama wannan tsarin ya affecting din waɗannan mutanen da suke cin karensu ba babbaka da sunanka ko kuma da tarayya da kai. Wannan shine abin da ya dan dinga kawo matsaloli da shauransu. So ni da na yi tunanin na ce okay, to bari rabu da wannan masana'antar, idan na ce na fita to shikenan za su samu kwanciyar hankali, za su yi fati, su ci karensu ba baka, su yi abin da suke so ba tare da sun kalla Adamu ba. Wallahi lazim na ce na fita ne ba don ban san masana'antar ko kuma ban san waɗanda suke cikinta ba, a'a, amma dai na tabbatar da yawan aka waye gari aka ce Adamu ya mutu, to ce kawai abin da za a ce Allah ya ji kansa. Iyalina, ‘ya'yana ban san halin da su kasance ba. Saboda me? Saboda muna yin abota ne wanda bai shiga zuciya ba. Yawanci sai ka ga mun yi kayi shekara 10 da mutane a cikin masana'antar ba su san iyayenka ba, ka san nasu ba, kawai alaƙa muke yi kawai ta baki da baki da kuma ganin ido. Ban ce duka ba, akwai waɗanda suke yi suke shiga lamarin da lamari ta wani ɓangare da ya zama na cewa wannan shine abota, ba wai abotan baki ba. Akwai wanda suke kokartawa akan haka, amma dai for now ni ba da kowa. Tun da har na gano cewa ba ni da wanda zai taya ni rigima, ko kuma ba wanda zai shiga min rigima, ko kuma in an yi min ba wanda zai iya tare min, to me zai hana ni kuma in yi wa kaina? Shi yasa da zarar sun bi can sun bi can sun zage ni ko sun yi wani abu, raina ya ɓaci, sai ga na fito na yi magana, saboda shi ne kawai samun sauƙi na. In ban fitar ba to zai ta damuna. To shi yasa daga an yi kawai, in suka yi ko suka sa yaran suka yi ko suka duka ana kana zaune fa za ga kawai haka kawai na yi wani abu a can, sai ga wata yarinya ta hau ta bani amsa, ko wani ya hau ya bani amsa, bani da alaka da shi, rigima ba ta haɗa ba, haka kawai.
So in dai.